A rayuwar shi abin da ya fi burge ni mu'amalar shi da mutane da kuma yanda yake buƙatar ilimi ɗin, ya ga mun tashi da ilimi, ba 'ya'yan shi ba har ni kaina. A koda yaushe yakan ba da ƙaimi akan in dage da karatu, in dage da ibada. Gaskiya yana ƙarfafa ni sosai. Abin al'ajabi game da rayuwar shi, game da yanda dangin shi suka sa mana karan tsana, suka tsane mu akan harka da yake yi, amma wallahi bai yanke zumunci da su ba. Dan zai tashi ya tafi, ko da ba zai ba su ba, ba zai ɗauko ba, zai je ya yi zumunci da su. Ƙarshen shi ma in ya gama abin da zai ya fito, zagi ne ke a tsakanin su, amma bai hana in ya sake tashi dan kwana 2 ya sake zuwa ya ziyarce su ba. Saboda haka ko bayan waƙi'a nan ma da aka abin nan, su ma sun faɗi, sun ce gaskiya wane mai zumunci ne, kuma dama a koda yaushe addu'an shi Allah ya bashi shahada. Suka ce kuma gashi Allah ya cika mishi burin shi ya bashi. Zauna muna hira yake cewa shi wallahi in yana fatan Allah ya bashi shahada, kuma ko da Allah ya bashi shahada bai ce a ba 'ya'yan shi wasu amawa ba, ya ce a bar 'ya'yan shi a ƙarƙashin jagorancin Malam Zakzaky. Ya ce ke idan ma Allah ya bani shahada, kin ga a inda kuke, ban ce ku bar inda kuke ba, ku zauna ba za ku wulaƙanta ba, saboda 'yan uwana maƙiya Shi'a ne, ku zauna a inda kuke, insha Allahu ba za ku wulaƙanta ba. Sannan kuma har ya tafi da ya juyo yake cewa saboda ranar ne aka kawo mishi amfanin gonan shi, bai je ko ina ba, ya juyo yake ce mana to in ban dawo ba wa'annan kayan ki sassa a shigar da su, in kin ga ban dawo ba, ce wa'annan dabbobi kuma su ma ki sa a shigar da su ɗaki. To abin da magana na na ƙarshe da shi kenan.
Magana mu na ƙarshe da shi, wato ranar da za mu tafi wajen wannan waƙi'an da ta faru, mun yi magana da shi kuma mun haɗu da shi a can, kuma muna tare tun tsawon daga yamma har zuwa dare kafin ya yi shahada. Duk muna tare har duk abubuwan da ya faru a Husainiya muna tare da shi, muna ji muna nan gyalle su. Muke tunanin cewa to muna jin abin da ke faruwa a Husainiya, to amma muna nan muna sauraron abin da mu ma mun tabbatar za a zo nan, domin nan ɗin gashi an ce babu shiga. To mun ta magana da shi, ɗan kai komon da duk ake yi, wato ya yi ƙoƙari, shi ya yi ƙoƙari wajen tara duwatsu na shi aiki ɗin nan, kuma ya yi ta kai kawo na taimaka ma al'umma, watan da abin da ya shafi kamar ruwan sha ko kuma siya masu biredi a wannan lokutan. Dan na san ranar ya yi ƙoƙarin siya.